Jaruma Aisha Aliyu Tsamiya ta nesanta kanta da masu damfarar mutane da sunanta a Facebook. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Aisha Aliyu Tsamiya, wadda a yanzu ta karkata akalarta zuwa ga harkokin kasuwancin saye da sayarwa, musamman ma na kayayyakin sakawa na mata da sauran abubuwan amfanin su, ta gamu da sharrin masu sojan gona a shafukan yanar gizo. Jarumar wadda take amfani da shafukanta wajen tallata kayayyakin da take sayarwa ta gamu da sharrin wasu 'yan fafa lolo ne da suke amfani da sunanta wajen yaudarar mutane da sunan ita ce, suna karɓar kuɗaɗe a hannunsu da zummar za a aika musu da kaya idan sun saya. Wadda kuma yawaitar da abin yayi ne da irin yadda suke neman jefa ta cikin matsala kan zargin da ake yi mata na karɓar kuɗaɗen mutane ba tare da aika musu kayan bane yasa ta fito ta nesanta kanta da wancan ɗabi'ar 'yan shigo-shigo ba zurfin da suke yi mata yankan baya a dandalin Facebook ɗin. Domin kamar yadda Tsamiyar ta ce, ita tun da Allah ya halicce ta ta wanzu a duniyar yanar gizo bata taɓa buɗe ko mallakar shafi a tsakar gidan Facebook ɗin ba. Don haka duk shafin da aka gani da sunan dai Aisha Aliyu Tsamiya, ta kowace siga ce kuwa, in dai a dandalin Facebook ne, to haram ba nata bane. Bari dai ku ji yadda waƙar take daga bakin mai ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, ya gida kuma ya ibada. Ubangiji Allah ya karɓa mana baki ɗaya. A gurguje ina son ɗan yi wani magana ba mai yawa ba. Ina son yi magana akan abin da ya shafi Facebook. Duk da dai ina yawan ɗaura cewa bana Facebook. To, a hakikanin gaskiya, ni Aisha Aliyu Tsamiya ban taɓa buɗe sunana, ko in ce ban taɓa buɗe wani account da sunana a Facebook ba. Duk accounts da kuma pages ɗin da suke kan Facebook duk fake accounts ne. Ban san shi ba kuma ban da alaƙa da shi. To, kwana biyu na akwai abubuwan da suke faruwa idan na yi posting ɗin kayayyakin da nake siyarwa a Instagram ɗina, mutane da suke amfani da sunana a Facebook suka yin screenshot su ɗora, mutane suna ta tuttura musu kuɗi. To, duk wanda ya san zai sai kaya ya siya ta Facebook, kar ya ɗauka a wurina ya siya. Ba ni da alaƙa da wannan. Don haka jama'a, da Allah kiyaye. Ni ba na Facebook, ba ni number guda ɗaya ne. Duk lokacin da na yi posting ɗin kaya zan sa wannan number a ƙasa. Don haka mutane, don Allah a kiyaye. Sannan account number da suka ringa tura wa mutane GT Bank ne. Ni kuma account ɗin da ake tura mun kuɗi na business ɗina Zenith Bank ne. In dai ba Instagram handle ɗin mu kuka bi na Aisha Beauty Palace ba, ko kuma WhatsApp number ɗin da nake sawa a duk lokacin da na yi posting, apart from wannan babu wani. Kar wani ya zo ya tura kuɗin sa ya zo yana gaya min cewa na sai kaya ta Facebook, na tura miki kuɗi, an damfare ni ko an cuce ni. Idan ka tura, ba ni ka tura ba. Don Allah ya kiyaye. Sannan kuma jama'a, albishirinku, yau ne za mu fara promo ɗinmu akan kayayyakinmu. Kar ku sake a baku labari. Mun yi discount ɗin kayayyakinmu. Ku ziyarce mu a shop ɗinmu da ke Kairat Plaza, opposite NYC Secretariat, ko kuma idan